Gaskiya mutane akwai son zuciya. Saboda ya ce ka ga penalty da Madrid ta samu na ƙarshe kuma ka ce penalty ne, amma wanda Marseille ta samu ka ce ba penalty ba. Ita hukumar da take kula da ƙwallon ƙafa fa akwai dokoki da sharuɗan da ta gindaya kafin a ce wannan abin ya zama penalty. Eh, dukansu sun taɓa ƙwallo da hannu kuma a cikin yadi na 18. Abu na farko da ya kamata mutum ya fara duba shine inda wannan ƙwallon ya taɓa. Ita hukumar ƙwallon ƙafa, ba kai ba, ta ba shi ma'ana na cewa wannan wajen hannu ne, domin ba ko ina bane a jikin hannu inda kai ka ba shi ma'anan hannu ya kasance a gurin hukumar ƙwallon ƙafa wannan wajen hannu ne. Na farko kenan. Na biyu kuma shine duk lokacin da ya ƙwallo ya taɓa hannu, akwai abin da suke kira natural position. To duk lokacin da ya kasance ƙwallon nan akwai motsin da za ka yi da jikinka wanda ya halatta a ƙwallon ƙafa. To idan har ka je yin wannan motsin ne kuma ƙwallon ta taɓa hannunka yana natural position, wanda hannu guda hannu ya kamata ya kasance dama a daidai wannan wajen, idan har ka yi wannan abun to ƙwallo ta taɓa wannan wajen, to ya kasance ba foul ba. To amma da wanda Madrid ta samu da wanda Marseille ta samu, wanne ne kuke ganin ƙwallo ya taɓa hannu a daidai lokacin da kuma hannun yana inda ya kamata ya kasance idan har jikin mutum na wannan wajen?